Shi na basira. Wannan aiki na me ke sunansu, jikan Zure da dai ɗan gidan Zure, Isa Zure, me ke sunan shi, Arne ke sunan shi, koko Bagwari. To, abin da dai kowa za ya kallo, ba aikin kowa ba ne ba dai wanga, aikin 'yan cakiri ne. Na sani duka gaba ɗaya ba aikin kowa ba ne, aikin 'yan cakiri ne. Saboda su a farkon dai abin da suka fara suna dibin abin ba za a zuwa ko ina ba, za a daɗe ba za a zuwa ko ina ba, sai maganin shi. Tunanin su kenan, tunanin 'yan cakiri kenan, ba za a zuwa ko ina ba, da an fara, an fara, kwana ɗaya kwana biyu sai ƙarshen abu. Allah bai sa aka yi haka nan ba. To shine sai aka yi ƙoƙari aka kawo wannan mutanen, a kawo su. Daman dai ka san ko da ana son ana ga ana yin nauyin mutum, ana yin kunyan mutum, ba a son amshi ainihin wai renon noman shi, gonar shi ko menene, su ake kawo sai a lallaɓo sai a ba su sai su amsa. Kuma daga baya sai a giwa daga cikin masu yin kuma wanda suka kawo sai su giwa su karɓa su mai daga hannunsu. Dama haka suke. Tunda in ka diba ai kaga wannan abun har ɗiyar su ma ta taɓa arme gidansu, akwai ɗiyar su ma, ba mamaki ma ko yanzu ma akwai ɗiyar su ɗin mai arme gidan nasu ko yanzu ɗin ma. Kenan kaga abin da ke da kwai duka wanga duka tsari ne nasu. Su a lalle su suke kuma ta halin ƙaƙa ba za su yin kunya ba. Kuma kunya wannan gamin kunya abu ne tabbatacce wurin ku. Wallahi kunya abu ne tabbatacce wurin ku. Kusan da wannan. Wallahi kunya tabbatatta ce wurin ku wannan. Saboda abin da za ka kallo kai abin mamaki ne malam, wallahi abin mamaki ne. Abu ne wallahi na ayi mamakin shi, kowa ya mamakin shi malam. Mutum ka diba gidan ka aje mace ɗai, biyu, uku, har huɗu. Ka ga mutum da mata ƙwara ɗaya tal, ƙwara ɗaya tal, ƙwara guda ɗaya tal. Ka ce wai kai kana son wai dole sai ka maida ta ga hannunka. Kuma in ka maida ga hannunta kuma ka ce wai a zauna lahiya kuma shi kenan ba abin da za a yi. Dan Allah da Annabi. Wannan abun dan Allah na yana yiwuwa dan Allah. Kowa ya dibi da idanunka na basira kalli wannan abu. Da idanunka na basira dan Allah na kalli wannan abu. Kuma abin da ke da kwai shi abin da ake kallo ake ganin kamar cikin kasan shi abin da kowa zai kallo da idanun shi, abin da za ka dibi. Kasan cikin gari, kamar cikin gari abin da za ka kallo. Ku Tagama da kuke gani, wanda kuke ganin kamar sun ba ku lahiya sun ƙyale ku, ganin ku kuna ganin kamar sun ba ku lahiya sun ƙyale ku. Shi abin da za ka kallo da idanunka, da idanunka na basira, duk mutumin da ya taɓa ka, ya taɓa wanda kake tare da shi ko ɗan uwanka ya taɓa shi, kar kai tunanin wallahi barin ka zai. Kuma wallahi ku taɓa ganin wai ganin da kuke masa, ku taɓa ganin wai ku ce wai a'a, wai sun ƙyale ku ne ba su rikici da ku ko ba su ko, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ce. Ba magana ba su rikici da ku yanzu dama abin da suke so gaba ɗaya in suka haɗa mutane faɗa, in kuna faɗa tsakaninku, kuna rikici tsakaninku, sai su ware guda, in suka ware guda sun san ko ta halin ƙaƙa za su kai shi. Abin da suke kallo kenan, in suka ware guda ɗaya ko ta halin ƙaƙa, ko da ƙarfi, ko da magani, ko da shirka, ko da kafirci, da yake dama sun tona, sun saba da tonon makabarta da wani kafirce kafirce da wani sihiri da miye da wani gaisa da mutane, sun saba da haka nan. To abin da suke kallo kenan. To mu da gaskiya alhamdulillah. Ka san duk abin da za ka gode ma Allah, me za gode ma Allah, ya kasance ba ka taɓa ma wani ba, sai dai a yi ƙoƙari ana son a maka. Kun fahimta? Kuma ba mu hata ma wani. Wallahi ba mu hata ma wani. To shi kenan. Yanzu abin da za ka kallo kenan, kaga in ka diba wanga manyan 'yan iska ne, manyan 'yan iska ne wanda suke yin iska ne, su ne tataccen iska, suke ganin su za su control na cakiri, ba wanda za ya hanawa Garba.
Da gayya kinan ka diba wannan Gobira da Cakira dai makera da abin da ke kallo su ke sawa ga abin. Dama in ka diba dai, dama Ɗan Maimai tun daga farko har ƙarshe bai abin kirki ba. Tunda in ka diba Ɗan Maimai cin amana, rishin amana da rishin amana wanda ya yi gidan su Musharraf, wallahi ba ɗan ƙarami ne ba. Ba a taɓa gwada masa wani bambanci da ƙabilanci da komai, ba a taɓa nuna masa wannan abin ba wallahi sai da babansu Allah mai cikawa. Ɗan Maimai dai yana ɗan mara kuma shege ɗan shege ya kafir mana kufar, wallahi shi ya su gaba ɗaya ya kai su yayi gaban gaban iko da su ba don kuma inda suke da abin da za su ci wallahi dan a ƙwace musu. Aikin Ɗan Maimai ne wanga abu. Kuma shi in ka diba Garba, ai abin da ke da kwan ka diba ba wai maganin ma dangi ba, har ƙanin uban shi ma sai da zan cin amanarta. Kuma wannan hira ba za a ta ba sai zuwa gaba za a buɗe ta. To shine yanzu abin da ke kallo shi ga abin da yake kallo su yanzu su masu mulki ne, yanzu mulki da hannunsu yake. Ko kana so ko ba ka so za a mulke ka ne, za a maka abin da aka ga dama. In kai wasa haka za a maka. In kuma ka san abin da kake to shi kenan ba za a yi ba. Dan yanzu ga shi yanzu kaga an fara labarin wai ni wai Libya gidan kaso nake riƙe wane ne duk gashi nan dai ɗumi wanda ba, kuma an koma an ce wai in na je gida ni kama ni za a yi a riƙe ni a riƙe ni. Da yake kun zama mara kunya, kun yi rashin kunya ya ishe kun rasa da za ku yi, ai dole ku ce ni kama ni za a riƙe ni. Kuma mu abin da ke da kwai wallahi ni ba da ni kuke faɗa ba, wannan ni ba da ni kuke faɗa ba. Kuma abin da ke da kwai wallahi ni da mutum ya kuskura wallahi ya shiga hanya ta dai, in dai mutum ya kuskuren shi ya shiga hanya ta ko wallahi shi da kanshi za zake, shi da kanshi baya son magani da shi. Wallahi mutum shi da kanshi za gani yana gudu, shi da kanshi ba wai sai wani ya saki, shi da kanshi za gani yana gudu baya son magami. Yanzu ga shi kun fara fatan wai ku abin da kuke ko a riƙe ni ko in mutu ko na riƙe me ke tunani? Hukunci na ni ba wani hukunci ne ba. In Allah ba sa ga in ta kama yankewa yankewa ce, in ta duk yadda Allah ya kaddara abin da Allah ya kaddara da shi zan maka. Dan dai maganar ƙyale wallahi ba ta so ba, wallahi ba ta so ba. Da wanga da kuke magana wai Isa Bagwari da wani ɗiyan shi da kuke ganin da ɗiyan shi da jikokin shi da kuke ganin wai har ku zo ku kawo su zo su aikata wannan, kuke ganin wai kamar wani abu ne na alheri gare ku. Wallahi wanga abin duk abin da ya gani ba ni sanadiyya ku ne. Ni ba wani wanda za ni cire ma, wallahi ba wani wanda za ni cire ma, ku ba ku za ni ɗora ma wanga abin, kuma aikin ku ne, kuma ku za ni ɗora ma, kuma ku ke da alhakin komai. Saboda abin da ke da kwai kuna ganin Cakir in mutum baya muku biyayya ko wane ne ku sai kun ga bayan shi. Ai na sani can ɗin ma ba wai niyyar su ba ne, ku ne kuka zo kuka tilasta musu, kuka tilasta musu, kuka tilasta musu a lalle dole tunda kun tilasta musu sai sun muku biyayya. Abin da kuke kenan. Kai yanzu in ban da abin kai kake gayya ka ɗauko ka ɗauko ɗiya yanzu irin wagga haihuwa ta gayya, irin wagga haihuwa ta asara ta gayya, tsakanina da Allah da mutum ya yi irin wagga haihuwa ta gayya ƙarama a ci bai da. Tsakanina da Allah da dai a ce wagga haihuwa ta gayya ko billahi lazi la ilaha illa ƙara ce mutum bai taɓa haihuwa ko sau ɗaya ba, saboda ba ta da amfani, ba ta da amfani. Kai ga ka san baka haihu abin kirki ba tun gaban ka tun duniya gashi yanzu ana faɗa maka in ɗiyanka suna da ƙarfi abin da nake faɗa ma gayya sai a ɗauki mataki kenan. Gayya ai na san dai kana da ɗiya, kuma kana da ɗiya kana ji da su kuma masu ƙarfi. Gayya da kai nake, uban da ya uwar gayya uban shi ya matsa ma uwa da Isa gayya nake, Isa gayya da shi nake, da mai gari Ɗan Maimai ƙanan uban ko kuma magajin ubanka, shi ma mai gari Ɗan Maimai uban da ya uwan mai gari Ɗan Maimai uban shi ya daga uwa ta so miliyan 300 da mai gari Ɗan Maimai nake. Da kyau kana ji abin da ke kuma duk gobara ne kyau da maka baka. Sai wanga shege ɗan shege a kafir mana kuffar Abubakar ɗan gidan Adi, uban wake sunan shi uban Hashimu ɗan shegiya, ai Hashimu ɗan shegiya za a kiran ka. Sai kare wanga kafir mana kuffar wanda ma kwata-kwata shi kakan shi arni, uban shi arni, shi gaba ɗaya gidan ba a taɓa haihuwa ɗan sanda ba. Gidan Isa wanga kun san shi, Isa Zure ko in ce maka na Bagwari. Dan nan gidan dai magana a ɗan suna dai ba taɓa yi saboda addinin ma ba sani suke ba. Tunda mutane da kai haka tun daga farkon shi har ƙarshen shi ba addini ya sani ba. Kuma a ƙarshe in ka diba abin da yi ba daidai ba. Tunda mutum ka ce ka sha mai taba don komai saboda ɗan uwanka dan ya hika dukiya ka halaka shi.
Ai kun san daidai haka ne. Kuma wallahi ba wanda ya kawo su an cakir ku kuka yi kuka kawo su su muku aiki, abun da gagare ku su muku. Magana gaskiya. Kuma ni wallahi abin da ke da kwai, ni ba da ke gagara ta. Ni kowa ne wallahi kai suka gari do baka isa ba, kowa ne ka gagare ni, kowa ya ka wallahi baka isa gagare ni. Duk abin da baka tunani tsakanin da kan zai kasance ne, duk abin da baka tunani kuma wallahi baka isa ka bace mana ba. Tunda ka fahimci abin da ke ka, duk mutum da ya zama mazinaci, duk mutum da ya zama mazinaci, kama shi bai da wahala. Kuma hankali kwance ne za a kama ka, hankali kwance, ba sai an wahala ba, hankali kwance za a kama ka. Kuma Allah ya taimake mu, ba mu fatan wallahi mu mutu da haƙƙin kowa, ba mu fatan kuma haƙƙin mu sai mun buɗe shi da izinin Allah. Duk wanda ya ci haƙƙin mu sai ya ba mu.